Ya samu dace. Ina kuma nan za mu tsaya. Malam ya karanta wani hadisi, amma za mu tsaya. Na'am. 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 Yana maganar cewa idan mutum ya yi alwala sai ya bar lam'a ko da karama ce, ba shi da sallah. Kwarai kuwa, ba shi da sallah. Amma idan da misali mutum ya yi alwala sai ya iya bakin kokarinsa, sai ya ga lam'a a jikin kafarsa, to wannan kuma wankewa ake so ne, ba sai ya sake sallah ba. Ina fatan kun gane karatu. Zai wanke gurin, sallarsa ta karɓu. Amma in ya zama al'adarsa ce duk sanda zai yi alwala ba zai tsaya ya wanke da kyau ba, zai bar wani gurin bai wanku ba, to sallarsa ba za ta karɓu ba, saboda baya yin alwala yadda ya dace ya yi. Allah ya samu dace. Na'am.
Akan makalla, ka yi magana a kan wanke hannu. Na farko za ka wanke daga nan zuwa nan.
Na'am.
Na biyu kuma za ka wanke daga nan zuwa yatsunka.
Eh, bari yawwa.
Na uku fa?
Wanke hannu na farko da na ce shine na farkon alwala. Daidai lokacin da na zo zan fara alwala, kamar yadda muka karanta a hadisi, wankin hannu na farko sai ya tuntsuro ruwa daga abin alwala a cikin hannunsa, sai ya wanke shi iyana. Shine wanki na farko na fara alwala. Ka fuskanci karatu? Eh, zan zo nan. Shine na fara alwala, ya wanke iyanan sau uku. To da aka tafi kuma cikin alwala, da aka zo maganar wanke hannu, wannan gaba ɗaya ake wanke shi kamar yadda na faɗa. Ai na faɗi wanda suke yin kuskure ne, in suka zo wankin na biyu sai su wanke iyana. Ba haka ba ne. Wannan wankin da za ka yi na biyu bayan an wanke fuska, to yana ɗaukar gaba ɗayan hannun nan ne, gaba ɗaya nan har zuwa can. In ka takaita iya nan, to nan sai na ce gaba ɗaya ya zama nan ka fuskanta ko? Yawwa, to haka yake. Ba wai a wanki na biyun ne za ka wanke iya nan, ka zo na uku kai haka, a'a. Na biyu na farkon sa ma haka za ka tafi gaba ɗaya a wanke. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Malam, tambaya ne? Eh, bari to ina zuwa akwai. Na'am.
Ta wajen lama'a da ka faɗa malam.
Na'am.
Ta wajen lama'a ɗin nan da ka faɗa, idan mutum ya ƙara sallah sai ya bar wajen bai wanke ba.
Eh. Na'am.
To misali yanzu an idar da sallah sai wani ya zo yana jan wasu sallah. Kai kuma kana gefe, kuma sai ka ga shi liman kuma akwai lama'a a ƙafarsa.
Na'am. A kafan liman?
Liman ɗin wanda yake jan su sallah kamar yanzu misali an idar da sallah.
Eh, sai ka ga cewa akwai lam'a a kafarsa.
To ya za ka masa shi wancan shi ya
Na'am. Sai ka bari sai ya yi da sallah, sai ka nabbaha shi, sai je ya wanke.
sallar su?
Eh, sallar su ta yi. Ina fata an gane. Na'am.
Tambaya na iya nan ba akan magana na kawo abinci an ci abinci.
Na'am. Eh, an kawo abinci.
An kawo abinci ya ci abincin na kasa ko maiko a ciki.
Na'am. Eh. Na'am.
Wasu kuma sai aka ci abincin ba za su sai su wanke hannun kawai su gaba da sallah.
Na'am.
To, ina son kan da Allah duk wannan sai mutum ka sake ka wanke hannunka da sabulu sannan ka sake alwala sannan ka yi sallah, ko kuma a kawai karatun ke.
Idan mutum ya yi alwala sai ya ci abinci hannunsa akwai maiko, saboda haka ko dai ya wanke hannunsa ko ya goge hannunsa ya je ya sallah, duk ya halatta, ba zai sake alwala ba. Daga dan ya yi sallah hannunsa da maiko, sallarsa ta yi. Kawai don wannan wanke wanda zai dan tsafta zai wanke, amma ba dan alwalarsa ta samu matsala ba. Na'am. Na'am.
Yake magana, malam, akan cewa sa hannu a cikin baki.
Na'am.
Wannan ba cikin alwala kwata-kwata ko kuwa?
Jane yana magana akan asuwaki lokacin alwala. Duk wanda zai yi asuwaki lokacin alwala, kamar yadda na gaya mana, za ka yi asuwaki kafin ka fara alwala ko bayan ka gama alwala. Amma ba a yin asuwaki a cikin alwala. Babu shi, bai tabbata ba a sunna. Kana cikin yin alwala ka zuba ruwa ka sa kai ta haka, babu shi. Sai dai kafin ka fara alwala ka yi asuwaki ko bayan ka gama. Kuma asuwaki ya halatta ka yi da hannu, ya halatta ka yi da itace, ya halatta ka yi da makilin. Duk dai abin da zai tsaftace maka bakinka ya zama babu kazanta a ciki, shi ake kira asuwaki. Na'am.
Na ce ko a ɗan taƙaice a ɗan mana bayani akan yanayin yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake yin fitsari.
Na'am. To, dai yana magana akan biyan buƙata, shine karatunmu na farko. Mun yi bayani, amma dai zan maimaita tunda ya buƙata. Wai yanayin bawali yake buƙata a ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake biyan buƙata. Duk da ba haya zai zo nan gaba. Amma kamar yadda na faɗa mana a karatu na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana shine idan mutum ya shiga ban ɗaki zai yi ba haya, shi ma kai yana gaba ne ko? Bai ba a so mutum ya kalli gabas ko kuma ya Amma lokacin da mutum yake bawali a cikin banɗaki, ya halatta ka juya wa gabas baya, amma bai halatta ka kalle ta ba. Shine hadisin Abi Ayyub al-Ansari, ya ce in kun shiga banɗaki kada ku kalli alƙibla, kar kuma ku juya mata baya. Sai malamai suka sai kuma hadisin Ibnu Abdullah bin Umar wanda ya ce na ga annabi yana biyan buƙatarsa ya juya wa Ka'aba baya. Sai suka ce kenan a rufaffen guri ya halatta ka juya wa Ka'aba baya, a buɗaɗɗen guri bai halatta ka juya mata baya ba, ba za ka kalle ta ba, ba kuma za ka juya mata baya ba. Sannan ana so lokacin da mutum zai yi bawali ya zama ya kare jikinsa ga barin fallatsin bawali, saboda annabi ya wuce ta gurin kabari guda biyu, ya ce yanzu nan an yi musu azaba. Dalilin da yasa ake wa ɗaya azaba shine baya kare kansa ga barin tarnatsin bawali. Sannan malamai suka ce ba a so mutum ya yi tsarki face sai ya gama bawalinsa tsaf. Mutukar a zuciyarka ka ji yaƙini kana da tabbas cewa na gama yin bawali, ka kama ruwa, ko da ka tashi ka tafi shedan ya ce da kai fitsari ya zubo, ka ce ƙarya yake, ka ci gaba da ibada ka, domin zai ta sa maka wasu wasi, kai ta jin ai kamar danshi, ai kamar wannan, ba a ƙirga shi a cikin yanayi na kawai za ka yi kama ruwanka ne. Sannan duk wanda ya yi bawali yana so zai yi tsarki, to ana so ya wanke al'aurarsa daidai yankan kaciya. In dai bawali mutum ya yi ake so ya yi tsarki, amma idan mazi ne ko wani ya fita ana so mutum ya wanke al'aurarsa gaba ɗaya. In janaba ce kuma wannan hukuncin ta zai zo wanka ne. Ina fata an gane. Na haka shi kuma tsarki na ba haya, malamai suke cewa duk wanda yake ba haya yayi sai yake so zai kautar da najasar da take jikinsa, ana so mutum kada ya ɗaga hannunsa na hagu lokacin da yake yin tsarki har sai ya gama. Ba za ka cire hannun na dama yana zuba ruwa, na hagun yana wankewa. Sannan mutum zai rinka ɗan numfashi kaɗan saboda ya samu damar tsaftace jikinsa tsaf. Addinin musulunci addini ne mai tsafta. Wannan shine yadda shari'a ta koya mana yadda ake yin tsarki guda biyu. Da fatan ka gamsu. Na malam Basiru, na afuwan. Na alaikum salam wa rahmatullah.
Ana ɗaki kamar yadda wannan malamin ya tambaya dangane da idan mutum ya ci abinci bayan ya yi alwala.
Na. Na. Na.
To hannu na fahimci cewa za ka iya wankewa, za ka iya gogewa.
Na.
To baki fa za ka kuskure shi ko ba sai ka kuskure ba?
Eh, kuskure shi za a yi.
Idan ba ka kuskure ba ka yi laifi?
In ba kuskure bakin ka ba za a rubuta maka zunubi ba, amma dai ana so ka kuskure. Ina fata an gane. Na.
Kamar yadda kai magana wajen kurkura da shaƙa ruwa gaba ɗaya.
Na. Eh. Na.
To na ga akasari kuma sai ka in an yi kurkurar farko sai ka mutum baya yin shaƙa ruwa.
Yanayin yadda za a yi kuskure baki da shaƙa ruwa a haɗe.
Ya kamata a kai bayani.
Eh.
Wajen kurkura za ka kurkura farko sannan kuma ruwa ka shaƙa.
Na. Eh.
To akasari wajen na ga jama'a wasu sun fi kurkura, sun yi kurkura daga baya su shaƙa ruwa.
Eh, shine abin da na faɗa. Abin da muka saba yi shine ana zuwa ana fara kuskuren baki, sai a sa hannu a yi ta haka, sannan kuma sai a ƙara ɗebowa sai a yi shaƙa hanci. Ba shine irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Annabi idan ya ɗebo, kamar yadda na faɗa, sai ka guntsa da ragowar ruwa a hannunka, sai ka kuskura, sai ka fesar, sai ka shaƙa ragowar, sai ka face ɗaya kenan. Haka za a yi sau uku. Wannan shine amfanin zuwa makaranta. Daga zaran kana halartar majalisin karatu, to za ka rinka samun canji a ibadarka. Da kaza ba haka nake ba, yanzu sai na ji hadisi sai in koma. Da ba haka nake ba, su kaɗan da kaɗan sai ga ka gyara ibadarka gaba ɗaya, kana yi kana jin daɗi. Allah ya ji kan wata tsohuwa, ana koya musu karatu, ta zo ta ce ai fuskar ta ma ta fi haske yanzu. Saboda wai tana ganin ta koyi irin yadda annabi yake alwala, ta zo tana yi, ta ma fi nutsuwa da jin daɗi. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa